والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. 18 ga watan Rajab, shekara ta 1443 hijiriya, wanda ya dace da 20 ga watan biyu, shekara ta 2022 miladiya. Za mu ci gaba da karatunmu na littafin Sahih Bukhari a wannan masallaci na Usman bin Affan, Ƙofar Gadon Kaya, Kano, Najeriya. Muna cikin tafsir Suratul Isra, tafsir Suratul Al-Isra, wanda yau in Allah ya da za mu dora akan faɗin Allah ta'ala: wa laqad karramna bani adama. Allah Tabaraka wa ta'ala yana faɗa kamar yadda Imam Bukhari ya kawo, ya ce: babu qaulihi ta'ala wa laqad karramna bani adam. Karramna yana nufin akramna. Wahid du'ifal hayati da ya zo a cikin sura ɗin ana nufin azabal hayati wa azabal mamati. Sai kalmar khilafaka da khalfaka ya ce sawa, abu ɗaya ne. Wa na'a bi janibihi taba'ada. Sai kalmar shakilatihi yana nufin nahiyatihi, wa hiya min shaklihi. Sai sarrafna ay wajjahna. Qabila ana nufin mu'ayanatan wa muqabala. Wa qila al-muqabalatu li'annaha muqabalatuha wa taqbalu waladaha. Sai khashyata al-infaq, anfaqa ar-rajulu amlaqa wa nafaqa ash-shay'u dhahaba. Sai qatura muqattiran. Sai lil adqani mujtama'u al-lihyaini, al-lahyaini kai, wal wahidu zaqan. Qala Mujahid: mawfuran wafiran, tabi'an sa'iran. Wa qala Ibn Abbas: basira, ya ce khabat tafi'at. Wa qala Ibn Abbas: la tubazzir, la tunfiq bil batil ibtigha'a rahmatin rizq. Masbura mal'una, la taqfu, la taqul. Fajasu ay tayammamu. Yuzji al-fulka, yujri al-fulka. Yakhirruna lil azqani ay lil wujuh. Waɗannan su ne kalmomin da ya kawo su, ya tsuntsunto su a cikin wannan sura, ya kuma gaya mana ma'anoninsu. Allah ya faɗa cewa walaƙad karramna bani adama, haƙiƙa mun karrama, mun girmama bani adam. Akan ce a larabci karramna, kuma ana cewa akramna. Da karramna da akramna duk abu guda ɗaya ne. Daga kurum ne, kaman min kurum bidammi ake cewa ja'alna lahum karaman, da sharafan da fadlan duk yana nufin karaman ne. Mun sharrafa ɗan adam, mun fifita ɗan adam a kan sauran halittu. Duk cikin halitta da Ubangiji ya yi da yawa, amma ba abin da ya kai ɗan adam daraja da kima. Ba karamci na dukiya ake nufi ba, halittar ta ɗan adam ɗin Allah ya karrama ta kuma ya girmama halittar ɗan adam. Ya fi dabba, ya fi akuya, ya fi tinkiya, ya fi aljani. An yi saɓani tsakanin ɗan adam da mala'ika wa ya fi wani. Akwai saɓanin malamai, wasu suka ce ai lalle ɗan adam ya fi wato dukkan mala'iku. Wasu kuma suka ce a'a, ai ɗan adam bai fi mala'iku duka ba, ya fi dai sauran mala'iku, amma banda manya-manyan mala'iku su Jibrila, Su Mika'il, su Israfil, waɗannan manyan mala'iku, to ba za a ce jinsin ɗan adam ya fi su ba. Maganganu ne na malamai masu yawa, amma dai ɗan adam yana da matsayi, yana da daraja a wajen Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya girmama shi bi husni sura da almazaj da li'tidal, sannan ya kafa shi, ya tsaye da shi, ya masa ido, ya masa hannu, ya masa kafa, sannan ya ba shi hankali. Wa mayyazahu bil aqli, Allah ya fifita ɗan adam ya ba shi hankali. Kaga dabba ba hankali. Sannan ya ba shi iya ware daidai da kuskure, kuma ya turo masa da manzanni. Duk manzanni da annaba da Allah ya turo su, ai ya turo ne zuwa ga 'yan adam. Da ba su da daraja da kima, ai da bai turo musu ba. Kamar yadda kaga bai turo wa awaki manzanni ba, bai turo wa dabbobi da tumaki da itatuwa manzanni ba, ya turo wa mutane ne saboda matsayinsu a wajensa. Shi yasa ba a so a wulaƙanta ɗan adam, a tozartar da ɗan adam. To wannan faɗin Allah ta'ala, walaƙad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa razaqnahum min at-tayyibat. Malamai wasu sun kafa hujja cewa tunda Allah ya ce ya karrama ɗan adam, kenan gawar mutum, gawa jussa ta mutum idan ya mutu to ba najasa ba ne. Tunda Allah ya riga ya ce ya karrama ɗan adam, to ko da bayan ya mutu to ba najasa ba ne. Ustudilla bi hadhihi al-aya ala taharati mitati al-adami, saboda qadiyar karrama ɗan adam ɗin, tunda Allah ya ce ya karrama shi, to ai ba a ce bayan ya mutu ba a karrama shi ba. Kenan yana da karamci a raye, yana kuma da karamci har bayan ya mutu. Suka ce sam la yuhkamu bi najasatihi bil mauti, kamar yadda Imam Shafi'i ya faɗa a cikin littafin Al'ummu, ba a yin hukunci da cewa ɗan adam najasa ne bayan ya mutu. Abu na biyu shine akwai wani sahabi da ya rasu, sunansa Usman ibn Maz'un. Usman ibn Maz'un bayan ya mutu, manzo Allah ya je tarar da gawansa, ya sumbanci gawar. Yanzu da ɗan adam najasa ne, annabi zai sumbance shi? Har yana mace annabi ya sa bakinsa ya sumbance shi, kuma hawayen annabi suka ta zuba a fuskar shi wannan Usman ibn Maz'un. Da najasa ne, da annabi zai haɗa fuskarsa da hawayensa a fuskar mamacin ya sumbance shi ba, tunda annabi yana kuka, hawaye yana zuba, yana sumbantar shi wannan Usman ibn Maz'un, saboda matsayinsa, saboda darajarsa, saboda ɗaukakarsa. Kenan ɗan adam bayan ya mutu ba najasa ba ne ba. Bayan ɗan adam ya mutu ba najasa ba ne ba. Wasu za su ce to shikenan, in ba najasa ba ne, to me yasa aka ce a wanke shi? Me yasa aka ce a yi masa wanka? Na'am, wanke gawa ba yana nufin cewa gawan najasa ba ce. Kamar yadda mutum ai yana yin alwala, da yake yin alwala idan zai sallah yana nuna cewa shi ɗin najasa ne? A'a, ibada ce. An gane ko? Yin wanka ibada ce. Kuma malamai suka ce wan najisu la yuta'abbadu bi ghaslihi. Najasa ba a cewa bauta ce wanke datti ko najasa. Suka ce li'anna ghuslahu yuzidu najasa. To yaya za a yi da jikin kafiri arni, shi najasa ne ko ba najasa ba ne? Suka ce sawa'un al-muslim wal kafir, Da musulmi da kafiri duk ya shiga cikin walaqad karramna bani adama. Tunda Qur'anin ai cewa bani adama, ba a cewa aka yi mun karrama musulmi kadai ba, mun karrama bani adam. To kaga har kafiri ma cikin bani adam ne. To ya za a yi da faɗin Allah innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu al-masjid al-haram ba'da amihim hadha? Na'am, mushrikai najasa ne. Suka ce eh, Qur'ani ya ce mushrikai najasa ne, amma ba najasar gangan jiki ake nufi ba, ana nufin najasatul i'tiqad ne, najasa ta ƙudiri. Mushrikai najasa ne a aqidarsu, ba wai mushriki najasa ne in ka taba, ta yadda in ka taba mushriki sai ka wanke jikinka ko wani abin nan sai ka je in ka shafe shi najasa ta taba ka kamar yadda in fitsari ya taba ka ba, ba haka ake nufi ba. Kalmar innamal mushrikuna najasun ba tana nufin najasa ta ainihin wato gangan jiki ba, najasatul i'tiqad ake nufi, ba najasatul abdan ba ne. To wannan kenan, walaqad karramna bani adam, haƙiƙa mun karrama bani adama. Allah ya ƙara mana girma da matsayi gaba ɗaya. To sai kalmar dhaifal hayat a cikin faɗin sa ta'ala a cikin suratul Isra din, walaula an sabbatnaka laqad kitta tarkanu ilaihim shay'an qalila idan la'adhaqnaka dhaifal hayati wa dhaifal mamat. To me ake nufi da wannan? A azaba ake nufi, narkon azaba a rayuwa, narkon azaba kuma bayan an mutu. Ba da ban Allah tabaraka ta'ala ya tabbatar da kai ba, ya manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ya kafe ka da imani da wahayi ba, da ka karkana da kara kana gare su. Tarkanu ilaihim adna rukuna, idan ku ka karkata zuwa ga kafirai, to za mu ɗanɗana maka dhaifal hayati wa dhaifal mamat. A nan gurin ana magana ne da annabi a zahiri, amma ana nufin al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Dhaifal mamat badal ne, ana nufin azabal mamat, azaba ta mutuwa. Ai azaba a duniya kuma ai azaba a lahira, Allah kare mu. Malamai suka ce asalin zancen shine azaban dha'ifan fil hayati wa azaban dha'ifan fil mamat. Za mu ɗanɗana maka azaba ninki a duniya, ninki a lahira, ma'ana mudha'afa kenan. Sannan sai aka shafe al-mawsuf din, huzifa al-mawsuf wa uqimat as-sifatu maqamahu, thumma udifat as-sifa idafat al-mawsuf faqila ضعف الحياة وضعف الممات. Kaman a ce la'adaqnaka alimal hayati wa alimal mamat, da mun dandana maka raɗaɗin rayuwa da raɗaɗin mutuwa. Wannan ayar abin da take nufi, an hana musulmi ya sauka daga kan aƙidarsa ta musulunci ya karkata zuwa kafirai. Shine abin da ake nufi. Dan ku musulunci shi ke sama da kafirci. Al-islam shine ali, kafirci ƙasa ne. To yaya wanda yake sama maɗaukaki zai sauka daga aƙidarsa da karantarwarsa da tarbiyyarsa ya koma ya yi koyi da kafirai? Wannan illa ce. Kuma ɗan adam ɗin yana da daraja da kima a wajen Allah ne idan ya yi riko da abin da Allah ya ce ya yi. Amma in aka karkata gare su to akwai damuwa. Shine dhaifal hayati wa dhaifal mamat. La azaqnaka alimal hayati wa alimal mamat kenan. To wasu malaman suna faɗa cewa Allah ya saukar da wannan aya ne fihi tasrihun bi annahu sallallahu alaihi wasallama ma hamma bi ijabati ma quwwati da'i ilaiha. Annabi bai amsa wa kafiran nan ba duk da matsi da ya sha, rayuwar da ya sha tare da su, matsin ya isa. Amma.
An faɗi wannan magana ne fi takhwifun li ummatihi li'alla yarkana ahadun min almuslimina ila ahadin min almushrikina. Tsoratar da al'umma ne ake yi cewa kada ɗaya a cikin musulmi ko da wasa ya karkata zuwa ga ɗaya a cikin mushrikai. Li'izzatil islam. To wannan kenan. Sai kalmar khilafaka da khalfaka, faɗinsa wa idan la yalbasuna khilafaka illa qalila a cikin sura din. Khilafaka bi kasri al-kha, khalfaka bi fathi al-kha. Qira'ar Ibn Amir ne da Hafs da Hamza da Kisa'i. Akwai kuma khalfaka, duk ɗaya ne da khilafaka da khalfaka. Wato ai abin da ake nufi la yabquna ba'da khurujika min makkata illa zamanan qalilan, ba za su wanzu ba, ba za su kasance ba bayan ka fita daga Makka sai lokaci kaɗan. La yalbasuna khilafaka illa qalila, ba za su daɗe ba bayan ka bar Makka. Abinda Allah yake nufi kenan. Kuma haka ya faru bayan annabi ya bar Makka din, dan gaskata wannan aya da tabbatar ta, yana komawa Madina sai aka kira Badar, yaƙin Badar. Suka tattaru duk suka tafi, aka je aka halakar da su. To kaga ya tabbatar da wa idan la yalbasuna khilafaka ko khalfaka illa qalila. Sun gama maka ta'addanci, sun gama maka zalunci, sun gama cutar da kai, dole ka yi hijira ka bar musu garin Makka. To ko shikenan su ma ba su isa su daɗe ba bayan ka bar Makka. Mai da ka fita ka bar Makka, su kuma za su kai Makkan ka bari ka koma Madina, su kuma duniya za su bari gaba ɗaya. Kuma malam haka aka yi. Annabi da ya je Madina, Allah ya shar'anta yaƙin Badar. Suka taho da alfaharinsu da nuna isa da giggiwa irin ta kafirai, suka taho aka haɗu a Badar, Allah duk ya gama da su. Kaga al'amarin Allah malam, Allah ya mana afuwa, Allah ya mana afuwa. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ka raba mu da fadawa cikin fushinka, kuma ka azurta mu da imani da yadda da kai tabaraka wa ta'ala. Sai kalmar wa na'a, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Mun yi wa ɗan adam ni'ima, in ji Allah, sai kaga ya kau da kai, ya juya, ya yi nesa. Na'a ɗin ana nufin taba'ada, ana cewa annu'u, annu'uyi at-taba'ud, ko kuma rami mai zurfi, duk ana fassara shi da haka. Wannan zargi ne da ɗan adam Allah ya masa ni'ima ya manta da Allah. Ya baka lafiya amma sai ka juya ka manta da Allah, ka nisanci Ubangiji. Wannan abin zargi ne. Kai da Allah ya maka wadata, ai kai kamata ka riƙe Allah ai. Kai da Allah ya baka lafiya, kai kamata ka kama Allah ai. Kai da Allah ya baka dama, kai kamata ka kama Allah ai. Amma ina ɗabi'ar ɗan adam, wa idza an'amna 'alal insani a'rada wa na'a bi janibihi. Sai kalmar shakilatihi da Allah ya ce kullun ya'malu ala shakilatihi, kullun ya'malu ala shakilatihi, kowa yana aiki ne ala nahiyatihi, shakilatihi nahiyatihi, ma'ana ɓangare shine shakila, daga shakalatun, wato asalin kalmar kenan min shaklihi, daga kalmar shaklihi. Tayyib, sai sarrafna, kalmar sarrafna tana nufin wajjahna, sarrafna wajjahna ko kuma bayyana, mun bayyana. Sai kalmar qabila da Allah ya ce au ta'ati billahi wal mala'ikati qabila. Kafirai ne suke gaya annabi, suna challenging ɗinsa Cewa ba za mu yi imani da kai ba sai ka zo da Allah da mala'iku ƙabilan mu'ayanatan wa muqabala. A fili mu ga Allah, mu ga mala'iku suna fuskantar mu, muna fuskantar juna, mu gansu su gan mu. Subhanallah, Allah kiyaye. Wai ma'ana sharaɗin su yadda da annabi, aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ka zo mana da Allah, ka zo da mala'iku muqabalatan, ko kuma qabilan yana ana iya fassara shi da kafila, da Allah da mala'ikunsa su zama su ne kafilanka da za mu yadda da addininka, mimma bima tadda'ihi, abin da kake da'awar cewa kai manzon Allah ne. To wasu kuma suka ce wakila alqabila ana nufin alqabila shine unguwar zoma. Alqabilatu a larabci ana nufin unguwar zoma. Unguwar zoma ita ce matar da take taimakawa wata mace wajen haihuwa. Ana fassara wannan kalmar a larabci li'annaha muqabilatuha wa taqbalu waladaha. Ma'ana idan ta haifi, galiban in mace za ta haihu, ‘yar uwarta mace tana tsayawa ta taimake ta. Shine tarbiyya, shine musulunci, shine kunya, shine sanin ya kamata. Mace ta haihu, ‘yar uwarta ta karɓi haihuwarta, ta riƙe mata ‘yarta, ta gyara mata. Wannan ba aikin namiji ba ne. Idan babu mace sai a koya mata, sai a mata tarbiyya, sai ta koya. Ya fi kunya, ya fi sanin ya kamata. To tun a can dama suna da almar'atul qabila, wato mace da take karɓan haihuwa, ta kula mata da yarta saboda yanayin da take ciki na rashin ƙarfi ko rashin cikakken lafiya. To sai a samu ƙabila, sai ta zo ta karɓi wiladataha, ta talaqaha inda alwilada. Sai khashyata al-infaq, khashyata al-infaq da Allah ya ce idan la amsaktum khashyata al-infaq. A larabci wato akan ce anfaqa ar-rajulu amlaqa. Amlaqa, al-imlaqu ana nufin alfaqa, talauci. Wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, ku daina kashe 'ya'yanku saboda jin tsoron talauci. To Allah yana bayani ne akan cewa suna riƙe dukiyarsu saboda jin tsoron talauci. Idan la amsaktum khashyata al-infaq, idan mun fassara shi da anfaqa ar-rajulu amlaqa kenan, al-imlaqu al-faqa. Akan ce nafaqa shay'u, ana nufin zahaba shay'u, abu ya tafi, nafaqa ya tafi. Anfaqa ar-rajulu, maimakon mu ce anfaqa ar-rajulu, dan adam mutum ya ciyar, to sai kuma a iya fassara shi da iftaqara wa dhahaba maluhu. Wannan duk wasu terms ne, terminologies ne da a larabci ana amfani da su. Akan ce anfaqa rajulu ta hanyar infaki, kamar yadda kuma akan ce anfaqa rajulu iftaqara wa dhahaba maluhu. Saboda ana iya fassara anfaqa rajulu amlaqa rajulu. Kalmar amlaqa tana nufin talaucewa. Duk suna iya amfani da wannan, ya danganta ga irin jerin gwanon zancen da aka kawo lokacin da aka kawo kalmar anfaqa din. Idan la amsaktum khashyatal infaq. Sai kalmar qatura da Allah ya ce wa kana al-insanu qatura, daga al-iqtar ne. Al-iqtar ana nufin bukhul, ruwa. Allah yana bayanin ai dan adam mutum ne maruwaci. Wannan ɗabi'ar mu ce, sai imani shi yake kore ruwa.
Mutum ya tuno cewa in ya bayar Allah zai bashi, Allah zai ninka masa, Allah zai mayar masa, to sai ya rinka bayarwa. Abu Ubaida ya ce ai muqtiran, daga al-iqtaru ne. Wa kana al-insanu qatura, ai wa kana al-insanu bakhila. Dan adam ya zama mai ruwa, bukhul. Wai wannan ɗabi'a ne ake nufi. Kullum mutum yana son ya riƙe kayansa ya ɓoye kai ya ba wani. To amma khaza'in na arziki da dukiya a hannun Allah yake. Idan mutum ya tuno cewa Allah ne ya bashi, shi ma ya ba wani dan ya daɗa samu nan gaba, to kaga imani ya zaburar da shi ya yi aikin alkhairi. Me yasa ɗan adam kullum yake riƙe abu yake rowa baya so ya bayar? Yana yi ne khashyatal faqr, saboda wai jin tsoron wai kada ya talauci. Mu ta buri muna tarawa, muna ginawa, muna ajiyewa, muna kaza, amma kuma wani tanadin da muke yi sai ka ga ya fi ƙarfin shekarunmu ma. Wani abin da mutum zai yi ba, tanadin da mutum zai yi ba, wallahi ya fi ƙarfin shekarunsa. Wani kuɗin da za ka kashe akan wata harka ko wani abu, in ka ga yadda ka yi abu sai ka lissafa ka ce wannan abun za ka ci moriyarsa shekara nawa. To sai ka duba kai kuma yanzu shekarar ka nawa. Yanzu ɗan adam zai iya zuwa ya yi wani abu na bajinta ya kashe biliyoyin kuɗi, ko gida ko kamfani ko wani abu, ko yana iya yi. To idan ka duba wannan abu sai kuma ka duba shi kuma shekarunsa, shekara nawa zai yi ci gaba da cin moriyar wannan abu ɗin. Kuma shi a ransa yana jin ya gina wa kansa ne. To galiban mukan kashe kuɗi mu yi wasu abubuwa na bajinta da nuna isa, mu kashe kuɗi na tashin hankali, amma ba wa kanmu muka yi wa ba, mun yi wa magada ne. Saboda shekarun duka-duka nawa ne. Ana faɗa a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Anas addu'a cewa Allah ya ba shi nisan kwana. Nisan kwanan da Ubangiji ya ba sai da Anas ya kai shekara 100 a duniya da wani abu. 100. Annabi Yusuf ana ba da labari shi ma Allah ya yi masa, ya shiga ibtila'i da jarrabawa kamar yadda mun karanta da ku a nan. Ya tsawaita masa kwanakinsa da shekarunsa. Amma duka shekarun nasa ba su wuce 150 ba. Daga ƙarshe da ya gama duk abin da zai yi, Annabi Yusuf ya shiga ibtila'i ya gama, ya ɗauko baban shi Annabi Yaqub da mahaifiyarsa ko ‘yar uwar mahaifiyarsa, ya kawo su gidansa na mulki, ya ɗauko ‘yan uwansa da suka yi ƙoƙarin su halakar da shi, ya sa su a fadarsa, gidan mulkinsa. Babansa ya zauna da shi shekara kusan 20 da wani abu kamar yadda malaman tafsiri suke faɗa. Daga baya mutuwa ta zo wa mahaifin shi Annabi Yaqub kenan. Bayan Annabi Yusuf ya ɗauko su ya sa su a gidansa suna zaune, sai mutuwa ta zo. Annabi Yaqub ya yi wasiya wa Yusuf, ya ce idan na mutu ka ɗauke ni ka kai ni wajen kabarin mahaifina nima. Shi ne Annabi Yusuf ya ɗauke shi ya kai shi can ƙarshen Nil, kogin Nil a Masar, ya je ya binne shi a can. Da ya dawo Annabi Yusuf ya duba ya duba ya ga to me saura ne? Ya yi mulkin, ya yi sarautar, ya yi taimako, babansa ya mutu, ya yi kaza. Kuma Allah ya masa duk abin da zai masa a duniya ya gama. Ya ce kawai rabbi qad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ard anta waliyyi fi dunya wal akhirah tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Allah ka bani mulki, ka sanar da ni mafarki, ka bani ilimi da annabta, kai ne mahaliccin sammai, kai ne mahaliccin ƙasai. Da abin da zan yi a duniyar nan ya Allah na gama, ka ɗauki raina ina musulmi kuma ka haɗa da mutanen kirki. Yana nufin iyayensa su Annabi Ibrahim. Shikenan ya tafi. To ƙarshen ɗan adam, duk abin da ɗan adam zai je ya dawo, ƙarshensa shine mene? Dole dai ya mutu. Amma Wallahi malam, in ka ga irin abin da wasu suke ta rowa, wato ba a lissafin shekarun da za a yi. Ka dube ka yanzu a yanda kake, irin ka nawa ne suka tafi. Kuma yanzu ka duba, kaddara Allah ya maka gata, ya ninka maka, ya baka shekarun da kake da shi yanzu a duniya, ya ƙara maka su. Wataƙila ka zama dattijo yanzu, ko ka zama magidanci, ko ka zama family man, ko ka yi kaza. Duk daɗin da kake so a cikin duniya nan, Allah ya ninka maka wataƙila shekarun da kake da shi, kana shekara 50, 40. To za a zo fa wannan shekarun ga su nan, amma ba za su yi maka amfani ba. Don za ka wayi gari ka zama nauyi ne a cikin mutane kawai. Wahala ne za a yi ta yi da kai. Ko mun dukiya ko mun wadata, dole ɗan adam yana gajiyawa. Akwai lokacin da za a shiga gida a ji daɗi a yi kaza, kai in ka shiga ba wani daɗin da za ka ji, kawai me kake tunani? Mutuwa. Wani an je gaishe da shi bai da lafiya, ya ce to ga mu nan dai muna jiranta. Komai ya gaji da shi. Sallah ce kawai ke jin daɗinta da zikiri. Komai kuma duk abin da za a bashi an bashi. In gida ne gashi, in abinci ne, duk abincin da ake ci a ji daɗi a more shi baya iya ci. Gashi a kwance. Yanzu wannan bai isa mutum wa'azi ba. Ɗanɗanon ma cire ma shi aka yi.
Babu.
Wallahi. A ko ciwon nan ɗan ƙaramin ciwon mutum zai ba sai ga an cire mai ɗanɗano ba. To da yawa akwai mutanen da shekaru in ya kai ya kai ɗanɗanon abincin ma ba sa ji. Kai za ka ga abu na sha'awa na miya sauransu, amma ina da ƙarshe abin da suke ƙarewa da kunu kawai za a rinƙa sa musu kunu suna sha. Ko kunu shi kenan, ga dukiya ga arziki, shi bai isa ya ci nama ba. Shi bai isa ya zo ya ci wasu kayan marmari ko wani abu ba. Wani abu ma sai an ninnika shi a bashi ya ci. Ba dai cewa kai sai ka rayu ba. To za a iya baka kwanakin da shekarun ka rayu ka zama baka da amfani, amfanin ka ɗaya ibada in kana yi. So a bi a hankali da duniya kuma a rage buri. Komi mutum zai yi a rayuwarsa ya rinƙa lissafin to yanzu wannan abu in na yi shi duka duka shekara nawa zan more shi. Misalin a ce mutum ya cire kuɗi ya sayi mota, misali nake faɗa. A ce mutum ya cire kuɗi ya sayi mota ta naira miliyan 100 ko ɗari da wani abu. Naira miliyan 100 ko ɗari da wani abu. To sai ka yi lissafi shekara 100 nawa zai yana hawanta. Ita ɗin kuma shekara nawa za ta yi ba a daina yayinta ba. Komi ka yi shi a bisa gwargwadon buƙata kawai. Komi ka yi shi a bisa gwargwadon buƙata. Kada ka tsananta. In ba haka ba kuma za ka zo ka gina duniyar kuma ya zama kai ba kai za ka ci moriyarta ba. Wataƙila mijin matarka shi zai ci moriyar dukiyar. Na'am, mijin matarka. Ka san mijin matarka? Ma'ana mijin matarka bayan ka mutu. Ka mutu sun gaje da kai da ita da 'ya'yanka. Sai wani ya zo ya aure ta. Shi kenan sai ci moriyar abin, kai kuma kana kabari. Duniya kenan mai cike da yaudara. Allah kare mu. Wa kana al-insanu qatura. Dan adam ya kasance mai qatur. Muqtiran kenan. Al-iqtaru ruwa. Yana yi wa kansa ruwan abin da zai amfane shi. Abin da muka sani an gaya mana duk abin da ka bayar shine za ka ɗauka. Abin da kuma ka riƙe ka cinye shi a duniya to ya zama ka yi kashinsa ka gama. Duk abincin da ka siyo iyalinka suka ci suka sha to shine kake da shi a kiyama. Amfanin duniya ko rigar da ka saka, kayan da ka saka iya na duniya ne kawai, an gama da shi shikenan. Baka da wani lada a nan.
Wallahi malam, haka na ga wani ana rabon gadon nasa a banki.
Na'am?
Haka na ga wannan rabon gadon nasa a banki. Ga yaran matan da 'ya'yan kowanne sai dai a bashi cek, kuma kowanne bai yarda da kowa ba, sai dai ya karɓi nashi da hannu ya ɗibi nashi An rabe kuɗin a cikin banki.
Na'am. Kaji duniya kenan.
Wallahi Malam Abubakar.
Ɗan uwa ne yake faɗa gashi nan ya ce da idonsa ya gani wani bawan Allah ya mutu.
Wallahi.
An zo ana rabon gado sai dai a rubuta cek cek, kuma kowa cikin 'ya'yan bai yarda da kowa ba.
Ga maza ga mata, sai a rubuta wannan na maza, na namiji ne kaza miliyan kaza, wannan mace miliyan kaza, wannan kaza. Har aka rabe kuɗin, kuma kowa bai yarda da kowa ba. Ina mai kuɗin? Yana kabari. Ka tara ga sunan a banki suna rikici, a rubuta musu je su kashe kuɗin kyauta. Allah mai maganin mutane kenan ba. Wallahi watakila a wannan lokacin da wani cikin yaran zai ce kai masa wani abu, ba za ka yi ba. Ya ce ba ka da hankali, ni zan maka kaza. Sannu sannu za ka zo ka tafi ka bar musu. Haka ake tafiya, duk wanda ya mutu haka. Idan zai shigo duniya ɗan adam a haka a dunkule, duk jariri hannunsa a dunkule yake. Wai me ma'anar wannan? Mun shigo sai mun tara. Shine ma'anar ai. Ko da ha maza ko ha mata sai mun haɗa. Shine ai dunkulewa. Idan ya zo mutuwa kuma sai hannun ya buɗe. Gashi nan na tafi, duk abin da na tara gashi na bar muku. Ka bar gida, ka bar abinci, ka bar sutura, ka bar komai. Har silifas ɗinka sai an sa shi a layi a raba shi. Silifas ɗin banɗaki da kake shiga wallahi sai an kassama shi. Ka tafi tsirara. Wataƙila ma likkafanin sadaka za a naɗe ka da shi. Ƙwarai. Wani yadi mai arha. Zikitir. A naɗe ka, a tona ka, a zuba ka a cikin rami. A tafi. A yi maka addu'a, Allah ya ga dama ya karɓa, to in ka yi wani abin kirki ka tarar, in ba ka yi ba shi kenan. Wannan ita ce fa duniya. Wannan ita ce true picture na duniya. Rabbana ka rayar da mu akan addini. Ba wanda ya more a wannan rayuwar irin mai addini, wanda yake bin Allah, yana hada-hadarsa da al'amuransa, amma akwai Allah a gabansa, kuma Allah nan shine yafi komai. Shi kawai abin da ya ɗauka, duk abin da ya nema a duniya yana yi ne ya zai inganta rayuwarsa ya bauta Allah kawai. To wannan shine ya more wa duniya. Zan nema in tara, in yi, in yi don in samu kwanciyar hankalin da zan bauta wa Ubangiji, amma ba don alfahari ko don nuna kaza in ce kaza ba. To wannan shine ya more wa duniya. Kuma yana yi yana tuna Allah. Allah ya mana afuwa. Ya ce lil azqan wa yakhruna lil azqani sujjadan da Allah ya faɗa. Suna faɗuwa suna yin sujjada. Al azqan mujtama'ul lahayaini, ziqin kenan nan gurin mahaɗar wato wannan ƙasusuwan guda biyu, makwantan inda ake ɗora haƙwari guda biyu. Idan an yanka dabba za ga akwai wasu ƙasusuwa haka, haƙwari suna kwance suna haɗuwa a nan. To mahaɗarsu nan ɗin shine al'azqan ziqin kenan nan gemu muke cewa da Hausa. Suna faɗuwa suna kafa goshinsu, gemunsu yana taɓa ƙasa. Wahidu ziqin kenan. Yasqutuna ala wujuhihim ta'ziman li amrillah. Bayin Allah na ƙwarai su ne masu faɗuwa su kafa goshinsu a ƙasa da hancinsu a ƙasa don girmama al'amarin Allah da kuma gode wa Allah li'injazi wa'adihi, saboda cika alƙawarinsa da ya yi, ya turo mana annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ala fatratin min rusuli, a lokacin da ake fatara da rashin manzanni, kuma ya saukar masa da Qur'ani. Sai kalmar mawfura, ma'ana wannan yabo ake ga masu yin sujada. Na musulmi kullum muna sujada, yanzu ma mun yi asuba, sau nawa muka kafa goshinmu banda na filfili da muka yi. To kullum wannan sujadar goshinka da kake kafa a ƙasa, wato alama ne na cewa ka gode Allah da ya baka musulunci, ka gode Allah da ya baka annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gode Allah da ya sa ka iya tuna ni'imar da ya maka. Kullum in kai sujada ka rinka jin a ranka godiya ce kake wa Allah mai girma a lokacin da ka kafa goshinka a ƙasa kana yin sujada. Wa yakhruna lil azqani sujadan wa yabkun, suna kuka, wa yazidum khushu'a. Sai kalmar mawfura. Kalmar mawfuran tana nufin wafiran, abu a yalwace, mukmilan ko mukammilan. Wato abin da ake nufi, kowane bawa zai je tarar da hisabinsa ran tashin alƙiyama, jaza'an mawfura, Hisabi sakayya cikakke, ba a tauye wa kowa komai. Duk abin da mutum ya aikata zai tarar da shi ranar tashi alkiyama. Shi yasa aka ce mu aikata alkhairi. Sai kalmar tabi'a, thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'a, ya ce ma'anarsa sa'iran, ma'ana ba za ku zo ku nemi wato fansa ko ku nemi hakkinku ba. Tabi'an kamar ɗaliban lissa'ari kenan ko muntaqiman. Wannan tafsirin Imam Mujahid kenan, Allah ya masa rahama. Ba ku isa kuma ku samu a wata fassara ta Abi Talha, Ali bin Abi Talha ya ce tabi'an ana nufin nasiran, thumma la tajidu lakum alaina bihi tabi'an ay bihi nasiran. Ba ku isa ku samu wani wanda zai taimake ku a kanmu ba, in ji Allah. Da abin da Allah yanke hukunci a kanka ya yanku. Sai kalmar khabat, wannan yana nuna mulkin Allah, yayi abin da ya ga dama kuma ba a isa abi bayansa ba. Ba a tambayan Allah akan abin da yayi. Wa hum yus'alun, ku ne za a tambaye ku akan abin da kuka yi. Sai khabat, kalmar khabat tana nufin tafi'at, an gane ko? Akan ce a larabci khabatin naru, yani utfi'atin nar ko tafi'atin nar, wuta ta mutu. Idan sakana lahbuha, hauhawar wuta idan tana ci tana ci sai ta sauka, ana cewa khabat. An gane ko? Khabat sakanat wa khamadat kenan, ko wa da'ufat. Wato abin da aya take a nan, wai duk lokacin da wuta ta ci ta ci mutane ta ci mutane, kullama khabat zidnahum sa'ira. Idan ta ci ta ci ta sauka ta zama gawayi, ta yi rururururu, ta ci ɗan adam, in ta sauka sakanat wa da'ufat zidnahum sa'ira, sai mu daɗa hura ta kuma. Wannan shine abin da zai ta faruwa a cikin jahannama, wal iyadu billah. Kullama khabat, duk lokacin da wuta ta ci wanda ta ci har ta ɗan sauka ta yi ƙasa, sai kuma mala'iku Allah ya ce da su ku daɗa hura ta, ta daɗa ƙone su. Allahumma ajirna minan nar. Malamai suka ce wannan Allah yakan sa mala'iku su daɗa hura wuta ne ta ƙone nama da fatocin mutane, kamar yadda musamman kafirai suka ƙaryata cewa Allah bai isa ya tashe su a kiyama ba. To bayan an tashe su ma za a nuna musu, za a sa su a wuta su ƙone ƙurmus, kuma ran yana nan a jikinsu ba su mutu ba, kuma ya daɗa dawo da naman jikinsu. Kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyadhuqul azab. Idan wuta ta cinye musu fata, ta cinye nama, ta ƙone su, suka yi baƙi, suka zama gawayi, suna ihu, suna ƙara, suna kuka, sai mu caccanja musu sababbin fatu da nama a jikinsu, mu daɗa ci gaba da ƙone su. Haka wasu za su yi ta rayuwa a jahannama, su ƙone a dawo da su, su ƙone a dawo da su, ilal abad, har abada. Shi sa annabi kullum in ya zo addu'a sai ya roƙi Allah, Allahumma ajirna minan nar, ya Allah kai mana katangar ƙarfe, kai ka raba mu da wuta, Allah ka shiga tsakaninmu da wuta, wal iyadu billah. Kun gane ma'anan kullama khabat zidnahum sa'ira. Sai faɗin sa Ibn Abbas ya ce wala tubazzir, Allah ya ce wala tubazzir tabzira a cikin suratul Isra, ay wala tunfiq fil batil, kar ku yi almubazzaranci. Haka muke fassara normal fassara, amma Ibn Abbas abin da yake ya ce abin da Allah yake nufi a nan, kada ku ciyar a cikin barna, wala tubazzir tabzira, kar ka ciyar wajen taimakawa barna. Duk abin da yake na saba wa Allah ne, ta'adi ne, to kada ka zuba kuɗinka a cikin barna. Wannan shi ma yana daga cikin ma'anar almubazzaranci.
Allah yakan jarrabi wasu mutane, wal iyadu billahi, Allah kare mu, ka azurta mu da aikin ƙwarai da dukiyar da ka ba mu. Sai mutum kaga baya iya aikin alheri da dukiyar da Ubangiji ya bashi. Duk abin da yake na alheri ne taransa baya iya shiga, amma in za a yi aikin banza to da shi za a kashe. Zai iya sakin ko nawa ne, ko nawa zai kashe. Amma in dai aikin alheri ne, taimakon mutane, gina masallaci, gina makaranta, taimakawa da'awa, taimakon marayu, tallafawa talakawa, taimakon dangi da 'yan uwa, wallahi baya iya yi. Hankalinsa a tashe yake lokacin da aka ce ya yi irin wannan aiki. Amma in aikin banza ne to zai iya kashe ko nawa ne, ya ɗauki nauyin mabarnata, a nemi makiɗa da mawaƙa, a kashe kuɗi, a yi alfahari, a nuna a duniya, a gina gurin fasadi da ta'adi. Wannan duk bai damu ba. A yi aiki na haram da arzikin da Ubangiji ya bashi, wannan duk zai iya yi kansa a tsaye. To wannan shine ma'anar wala tubazzir tabzira, inji Ibn Abbas, kar ka kashe dukiyarka fil batil, ka kashe dukiyarka wajen barna. Yanzu malam ku duba yadda al'amura suka canja, yadda al'amura na addini suke cikin wahala, suke cikin talauci. Al'ummar na yau ta wayi gari masallacin da za ta yi sallah a bara za ta gina shi, sai an yi ta roƙo, sai an ta kama ƙafa, sai ana ta bibiye-bibiye. Ajin da yara za su yi karatu a makaranta, ga al'ummar, ga gidajen zama, ga kuɗi suna juyawa, ga komai, amma shaidan ya hana su. Sai ga da ƙyar da maƙyarƙyata samu inda za a zauna a karanta Ƙur'ani babu. Wani abu da za a yi na ighasa, taimakawa gajiyayyu, taimakawa mabukata a matsayinsu na musulmi, sai kaga ana wahala, ina za a samu abin da za a taimaka. Amma mawaƙi dai za a iya gayyatarsa waƙa, duka-duka waƙar da zai bata fita minti 50 ba, za a iya zuba masa naira miliyan 200, banda wanda za a yi mai kari. Iya girmanka, iya matsayinka, iya kuɗin za ka samu. Waƙa kawai. Wata ma mace ce, wata karuwa ce ma za a gayyace ta zo ta yi waƙa kawai, tsayuwarta ta yi wannan waƙar da za ta yi na minti 50 ko wani abu makamancin wannan, wallahi za ta tashi da miliyoyin kuɗi. Amma wuraren ibadanmu da inganta ilimin 'ya'yanmu da taimakawa gajiyayyunmu da agazawa samarinmu, matasanmu wanda ba su da sana'a, ba su da aikin yi, ana nan ana wahala, ba aikin da za a yi. Amma ga wasu na kashe kuɗi a banza. To wasu malamai suna bayani, duk dukiyar da aka neme ta ta hanyar banza, to dama za a kashe ta ne ta hanyar banza. Dukiyar da Allah ya sa mata albarka kuma, to za ka ga insha Allah ana ƙoƙarin kashe ta ta hanyar albarka. To wannan shine sirrin. Wanda kaga baya taɓuwa, to Allah dai ya sauwaƙe. Da haka ku nisanci almubazzaranci, kashe kuɗinku ta hanyoyin da Allah baya so. Ku zama masu kishin taimakawa mutane. Mutum ya ji a ransa, duk musulmi na ƙwarai, wallahi daɗi yake ji in ya taimaki wani malam. In ka cire ka ɗauka ka ba wani, sai ka ji wani farin ciki, sai ka ji wata nutsuwa, saboda ka ba wa wani. Shi kuma wanda Allah ya cire mai albarka, shi kuma tsoron bayarwa yake, baya iya yi. Allah ya ce, "Ash-shaytanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha, wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadla, wallahu wasi'un alim." Shaiɗan ne yake tsoratar da ku talauci, in kun bayar sai ku ga za ku talauce. Kuma yana umartar ku da alfasha, za ku iya kashe kuɗinku a cikin alfasha, shi bai zai tsoratar da ku ba, amma in za ku yi aikin Allah sai shaiɗan ya tsoratar da ku. Yanzu a ƙasar nan malam, mutane da yawa a garuruka suna zaune, ruwan sha ba su da shi malam. Ruwa da mutum zai sha, ya yi alwala, ya yi wanka, wallahi malam akwai inda malam ba su da shi. Ga masu arziki da masu mulki da masu dama kuma. Rijiya, ka tona wa mutane rijiya kurin, ladansa ya isa.
Amma shaidan ba zai barka ba. Ka bibici inda ake da buƙatar ruwa ka tattona musu rijiyoyi. Yanzu fa a ƙasar nan fa muna zaune fa sai dai Larabawa su zo daga wasu ƙasashe na Larabawa, su da Allah ya rufa musu asiri sai su rinka tambaya ina ne ake da buƙatar ruwan sha, sai a yi ta kai su ana nuna musu. Mutum ya hawo jirgi ya yi transit daga wata ƙasa ya zo ya ba da kuɗi 500,000, 300,000 a tona rijiya wa mutanen ƙauye. Kai kuma kana zaune a ƙasar ka kana da rufin asirin ba za ka yi ba. Masallatanmu da yawa sai dai mu zauna mu jira Laraba su zo su gina mana ko su zo su gina mana. Ina masu kuɗinmu, ina masu arzikinmu? Kuma in ka zagaya ka ga yadda ake hawa mota ta kecire ne. Wata motar ma za ka karuwa ce aka sai mata ta miliyan barkace. Wannan motar ita kaɗai ta isa ta gina masallacin juma'a guda. Ash-shaytan ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha. Shaytan yana ta tsoratar da ku, yana nuna muku talauci in kun bayar. Sallah wani guri, wani masallaci muka je wani ƙauye, wallahi azim ka ga masallacin zaka yi mamaki. Ga musulmin barkace suna cikin ƙauye, suna cikin talauci, ta abincin da za su ci ma suke tsira da shi. Amma masallacin wallahi in ka zo sai ka yi ruku'i ka shige shi. Na ƙasa ne ya yi shekaru ya tsatsage, an sa itace an tattokare shi, an sa leda an tsare saboda ruwan sama, an yi waye an yi waye sauransu. Wurin da za su yi sallah babu. Kuma suna da 'yan uwansu musulmi masu wadata. To suna nan ko makaranta ba su da shi. Akwai ƙauyukan da zaka je la makarantar boko wala ta addini, ko makaranta ba su ma san makaranta ba. Sai in ɗansu ya je cirani, ya je ya ɗan yo karatu, bai samu wani ilimin kirki ba ma ya dawo gida noma, to shine zai rinka ɗan zama da 'ya'yansa yana koya musu islamiyya, amma ba aji. Suna nan waɗannan guraren malam barkace. Ina gaya mana hanyoyin aikin Allah da kashe kuɗi na alheri kenan. To amma in shaidan ya sa ka a gaba, to sai i toshe maka tunani, ba za ma ka iya tuno wannan ba. Duba asibiti a kowane gari kuwa, sai ka tambayi wa yake neman taimako. Je ka asibiti ka tarar da mutane barkace suna nan, an rubuta musu magani ba za su iya saya ba, ka saya musu. Wani ana bin sa kuɗin gadon da ya kwanta ya kasa biya, an sallame shi amma bai isa ya tashi ba saboda akwai bashi. Wani an rubuta masa maganin da ya fi ƙarfin rayuwarsa gaba ɗaya, bai isa ba, kuma ko ya sai maganin nan ko kuma ya mutu. Yana nan yana jiran ƙaddarar Allah, bai da hali. Abinci yau in ka dafa abinci nan kai take away ka je gadajen asibiti ka bi kana raba musu, warwasu za a yi wawa. Take away na abinci plate guda ɗaya da wawa za su karɓa. Barkace kaga ayyukan alheri suna nan da yawa, amma shaidan baya barin mutane su sa kuɗinsu akan aikin alheri sai an yi da gaske. To amma kuma rabo ne, wanda Allah ya bashi rabo ya datar da shi sai kaga yana yi. Wala tubazzir tabzira. Sai faɗin sa ibtigha'a rahmatin wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rahma. Abinda ake nufi rizq, rahama ana fassara ta da rizq ne, kamar yadda Imam Tabari ya rawaito ibtigha'a rizq, wa imma tu'ridanna anhum ibtigha'a rizq kenan min Allah tarju an ya'tik. Sai kalmar masbura, wa inni la adhunnuka ya fir'auna masbura, inji Annabi Musa ga wa abin nan, ya ga Fir'auna ya ce to lalle ni kam na tabbatar kai dai tsinanne ne, la'ananne ne, shine masbura. Masburan ana nufin mal'una. Na Fir'auna ya ga Annabi Musa cewa maƙaryaci ne shi, ya ƙaryata shi. Fir'auna ya ce Annabi Musa matsafi ne, duk ya gaya masa waɗannan maganganu. Wasu malamai suka ce Imam Mujahid ya ce wa inni la azunnuka ya fir'auna masbura, ai wa inni la azunnuka ya fir'auna halika, lalle kai halakakke ne, ka halaka. La shak anna al-mal'una halik, ko shakka babu duk tsinanne halakakke ne, duk wanda aka ce tsinanne ne to ya halaka. Sai faɗinsa Allah ta'ala wala taqfu ma laysa laka bihi ilmun. Kalmar la taqfu ana nufin la taqul, kar ka faɗi abin da baka da ilimi a kai. An gane ko?
Duk abin da mutum bai da ilimi akai kar ya faɗa, saboda ku sai an tambaye shi. Kada ka yi magana akan gaibu, kada ka yi magana akan jahilci, ka yi magana akan ilimi. Ka sani? Eh, ka sani. Ka sani? Wallahi ban sani ba. Shikenan. Kar kuma ka yi wa wani hukunci akan jahilci. Baka san haƙiƙanin al'amari ba, ka saka baki ka yi wa ɗan uwanka hukunci akan jahilci. Ai kaza kaza ma ne, sai ka tsaya gaban Allah ka ba da jawabi. Duk wanda ka masa hukunci akan jahilci, baka san haƙiƙanin abin da ke faruwa ba, ka buɗe baki kai masa hukunci, wa sawfa tus'al, sai an tambaye ka amam Allah. Fajasu khilal ad-diyar, kalmar jasu ana nufin tayammamu ko kuma qasadu, an gane ko? Yawwa. Yusjil fulka, rabbukum alladhi yusji lakumul fulk. Kalmar yusji daidai ke da yujiri. Allah ne yake tafiyar muku da jiragen ruwa da suke zura gudu. Kaga ruwa mai bala'in zurfi, amma kaga jirgin ruwa an ɗora masa kaya gari guda yana gudu kamar idan ka zai kubuce. Allah ne yake tafiyar da su. In ya ga dama sai ya kifar da shi. In Allah ya ga dama sai ya sa jirgin ya nitse. Ka duba ikon Allah, ya ba wa ɗan adam wata basira da jirgin zai hau a loda masa kaya. In ka jefa dutse sai ya nitse, in kai ma ka tafi sai ya nitse, amma jirgin ruwan sai ga ya zauna kamar faranti. In Allah ya ga dama ya zai sai ya buɗe ruwan sai ya nutsar da shi. To ba ma tsayawansa ne abin mamaki ba, gudunsa akan ruwa. Akwai inda sai a yi wata guda ana tafiya a cikin ruwa, ba danja, ba checkpoint, ruwa ne kawai iya ganinka, ba lantarki, ba wuta da ake haska hanya. Kurin ɗan adam ne yake su kwana sai tafi da shi. Ga dukiya da arziki da ɗan adam a ciki, ya ɗauki kaya, ya ɗauki mutum, ya ɗauki nauyi, kuma a tafi. An ce akwai jirgin da sai an yi wata fiye da wata ana masa lodi, saukewa ma sama da haka, fiye da haka. Akwai jirgin da in ya hau hanya sai ya yi wata 6 bai gama zuwa garin da zai garurukan da zai ba, tafiya kawai yake. Ya tsaya a waccan ƙasar ya ƙara, ya tsaya a waccan ƙasar ya ƙara. Akwai wa yake tafiyar da su a cikin wannan ruwa? Kar ku manta ruwa ya fi komai yawa a duniya. To abun hawan da kuke hawa na jiragen nan, rabbukum alladhi yuzji lakum al-fulk, ay yujri al-fulk, shine yake tafiyar da shi. Mun yi imani Allah. Sai mun karanta wa yakhruna lil azqani lil wujuh, suna faɗuwa suna sujada a fuskokinsu. To wannan shine abubuwan da Malam Imam Bukhari ya kawo mana a cikin wannan tafsirin suratul Isra. Insha Allah ta'ala karo na gaba za mu tashi a tafsirin faɗin Allah wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha. Abinda na faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda ne kuskure ko tuntuɓen harshe muna neman Allah ya mana yafiya ya rangwanta mana. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.